To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV, kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau akwai abokin aiki na wanda a baya da yawa kun gan mu tare da shi, wato King Jamash, wanda muna tare da shi a ciki wannan ya kawo mana ziyara cikin wannan gidan TV. Malam Jamash, me zaka cewa masu kallo da sauraron mu?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa da kowa fatan alheri, sannan ina mana barka da shigowa wata azumin Ramadana. Kamar yadda aka tafi harkan hutu na dambe, muka cewa ya kamata a ce a saka wannan program ɗin, shi sa muke kowa fatan alkhairi.
Gaskiya ne. To, a yau tattaunawar tamu za ta kasance akan 'yan wasa wanda masu tasowa, wanda da ikon Allah ba da daɗewa ba za mu ɗauko muku wani shiri wanda za mu fara yi a cikin wannan watan azumi mai albarka, insha Allah rabi, akan yara matasa wanda suka taso, wala ɓangaren kudu, wala ɓangaren Jamus, wala ɓangaren Gurmada. Kin jama'a, shi a nazarinka da kaiyo a yara matasa wanda suke tasowa, me ka hango mana kafin mu ɗora abin da za mu tattauna?
To jama'a, assalamu alaikum. Makasudin dai wannan shiri da muke so mu tattauna ma fitowar masu kallo irin abubuwan da ya kamata a ce sun sani a dangane da harkar dambe. Kowa ya san cewa idan dambe azumi ya zo ƙarshe, kakan dambe ya ƙare, za a sake wata sabon shiga kaka kenan. Ko ba ka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
To don haka shine za a shiga wannan kaka ɗin, to shine za mu rage muga cewa mai kallo tsakanin kudu, Guramaɗa da arewata wannan dambe. Muga cewa wasu matasa ne suka taso za su yi wani abun a zo a gani a kakan da muke dab da shigarsa kuma da wannan lokacin wanda ya ƙare. Ga musu ba'u, zan ɗora magana na ne akan maganar da Dogon Dogo Mai Takwasara yayi. Da kuka magana da shi a wani gidan. Ya ce ya kama wuta. To idan aka ce an kama da wuta, mai kallo me zai so ya fahimta akan cewa Dogon Dogo ya kama da wuta?
To, Dogon Dogo ya ce ya kama da wuta, kuma masu kallo za su ce haka, wasu kuma saɓanin haka. Me yasa zan ce wasu za su ce haka, wasu za su ce saɓanin haka? Tunda gidan ya rabu kashi uku, da Gurmaɗa da Jamus da waye. Idan ka ɗauko Dogon Dogo a baya, a wannan lokaci inda ya ɗauko dambensa da yake yi, akwai dambe na kashe-kashe wanda suka fara. Wato ya yi dambe daban-daban kuma da ya samu nasarori daban-daban.
Wannan nasarar ta
To wannan nasarorin ta ba shi damar ya nuna cewa a'a, ai ya riga ya kama da wuta. Kuma masu kallo da yawa a maganganun da ya yi, wasu sun yi dariya, wasu sun ɗauka haka, wasu kuma suna cewa sai dai an zo gaba an buga a gani. Malam Jamash, akwai maganganu da ya yi misali. A wannan maganganun da ya yi za ka ɗauka cewa da gaske yana jin ƙarfi da confidence. Don sai da ya yi magana damben sarauta. Da kansa Ya ce amma daina tunanin wai sai an kirawo shi.
Ya ce yana so, yana so. Zai zo, ya fi son Sarki Ali Kanin Bello ya zo da kansa gumuzu gumuzu, ya ce watakila idan ya ajiye da kansa a nan za a ɗauka ba wai ya ce wai ya raɗa kansa ya ajiye ba.
Zai zo. Yauwa, saboda na kawo masa misali na sarki Gidigwa motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo. Na ce to baya tunanin Alƙalin Bello zai dawo da wannan sarauta, sai ce shi ai addu'arsa a ce ya ga Alƙalin Bello a ciki, kada ma ya dawo da sarauta ya ce ba zai yi damben sarauta ba. Idan ya dawo da sarauta ya ce ba zai damben da sarauta ba, ya ce shi an sha shi ma ba sallar banza. Ya kamata a ce dole da shi za a yi gwagwarmaya, wai wuya wuya ta sa Alƙalin Bello da kansa ya kuka ya gudu ya ce ya bar damben sarauta. Ya kake ganin inda wannan magana da yake faɗa?
Eh to, maganarsa zan iya cewa yana kan layi, ko maganarsa zan ce baya kan layi.
Na'am.
Yana kan layi a matsayinsa na idan ka kalli wasannin da ya buga masu hatsari da yawa, wanda sun buga dambe da Alasa, sun buga dambe da yawa a cikin wannan tsarin. Hakan ta ba shi damar cewa ya ga cewa ya samu wannan damar ya yi. Idan kuma na ce a zan iya cewa akwai kamar Sangon wanda ya taso, wanda kaga ya ƙoƙari a baya bayan nan, kaga ya buge Dogon Messi. Za mu ce su ma ɓangaren suna yi, suna da shi. Da haka yanzu a wannan kakan ni da nake gani cewa idan an shigo lokaci ne kaɗai zai tantance shin Dogo Dogon ne kama da wuta ko kuma su da dama mun faɗa cewa matasa da yawa daga ɓangaren Gurama da sun taso a yanzu. Wannan kakan ita ce za ta bayyana wani ɗan wasa ne kuma ya kamata a ce a wannan lokacin. Da haka za mu iya cewa ya kama da wutan ko bai kama ba, 'yan kallo ku za ku gaya mana a comment section, ku gaya mana wannan abu.
Eh, tabbata cewa ya kama da wuta ba.
Yawwa.
Kuma kawo misalai muka ce akwai 'yan kwana-kwana masu kashe ta.
Yawwa.
Ya ce wai ba za su iya kashe wannan wutar ba. Wannan wutar dai a bata kawai sai dai ta Allah. Sai da ta mutu, sai ta gamu, sai ta gaji da ci, sannan ta kashe kanta. A kin jama'a shi mutu ɓangaren kudu. A ɓangaren kudu a jihar Kano musamman akwai wasu yara wanda suka taho daga ɓangaren yankin Hadeja. Akwai wani yaro wanda ake kiransa Basolo, Basolo ne ko Basolo, da shi da Bahagon Sha'aban, wanda yaran sun fito da ƙarfi.
Wanda akwai wani dambe wanda ya ba mutane abin al'ajabi. Yaron bai taɓa yin babban dambe ba. Ni kan kaina yan garin Haɗeja kin jama'a sun kira ni a waya, sun ce sun ga wani dambe da aka haɗa tsakanin ɗan wasan su Basolo da shi da Shagon a Gantsare. Dan Allah in gaya wa mai gidan dambe ka a bari a yi wannan damben saboda yaron ƙarfinsa bai kawo ba. Kafin in faɗi me ya faru da kuma mutane sun gani, yaya kake ganin wanda suke karyawa da 'yan wasan su gwiwa akan wasa, wanda yaro yana ganin cewa da confidence zai iya fita ya iya yin ƙoƙarin da ba a zata ba, amma kuma wanda yake gefe sai ya dinga ganin cewa idan an bar wane kamar za a cutuwa ce zai yi wannan dambe? Me kake hangowa da irin wannan?
Gaskiya wannan kusan abu ne wanda zan iya cewa kowane duniyar dambe da kowane gidan dambe suna da irin wannan, suna fuskantar wannan ƙalubale din. Domin mutane sun kasa ganewa duk ɗan wasan da ya fito idan yana so ya nuna wa duniya shi ya yake kuma ya kasance, to dole sai ya ɗan motsa, ɗan hau Zarra ƴar ƙarama wanda daga nan zai gwada aka Yawwa, idan ya hau ya gwada da kansa ya ga cewa an buge shi, to da kansa zai dawo baya.
Ya hau zarra. wacce daga nan zai iya.
Idan ya dawo baya sai ya sake shiri, sannan sai ya tafi.
Haka ne.
Misalin mu kalli Ramadan. Ramadan ya zama Ramadan ne lokacin da ya yi gwagwarmaya da manya-manyan yan dambe wanda ya buge su.
'Yan dambe. Gaskiya ne.
Shi ne za a ce ka buge. Amma idan ɗan wasa ya karo da babban ɗan dambe ya buge shi, to daga nan zaka ji sunansa ya tashi, ana cewa wani, ana cewa wani. Ita kuma dambe idan mutum yana yi da gobe, ai yawanci za ga masu ginin dambe da suke haɗa dambe da wani, in akwai cutuwa ai ba za su bari ba. Domin me yasa? Idan ɗan dambe ne ya samu rashin lafiya, su suke ɗaukar su kai shi asibiti su yi a kuɗin jikinsu, kuma ya kwana da yawa bai yi wasa ba. Kaga a ce in akwai cutuwa ba zai sa shi ba.
Wato dai sai da ƙarami ake babba.
Sai da karama ake babba.
Gaskiya ne. To jama'cin koma ma kan wancan dambe. Aka shigo filin wasa, ni wanda suka kira ni waya sai na ga layin ba layi na ba ne. Wanda shi ya haɗa ya san me ya hango kuma ya san yanayin da haka yaro yake zama babba. Har dai aka zo aka taka wannan wasa. Katsam! Daga taka wannan wasa ba a yi turmi na zuwa na uku ba na biyu, sai ga yaron Allah ba shi sa'a ya bige Shagon a Gantsare. Wanda kisan nan ya ba mutane mamaki da yawa, wanda daga nan sunan yaron shi ma ya ƙara yin sama, wanda daga can. Daga gida sai gashi wanda suke bugo waya suke cewa ka a bar shi.
Cewa dakatar Da shi.
Sai gashi suna bugo waya suna murna suna jin daɗi don wasan su ya kisa. To me ka hanga da magana ka da ka faɗa? Da a ce an hana shi wannan jin daɗi da suke da kuma sunansa da ya ƙara yin sama, zai je?
Ba zai je ba. Mu ma duba kallon sa a shi matsayinsa wanda a garinsa yana yin dambe.
Ba zai je ba.
Da yake yin dambe ai sai da ya fito waje zai kwama ya buga da wayansu na nan wajen. To kuma idan ya zo zai buga din, dole ya yi amfani da abin da zai gwada wa kansa duniya. Kamar Bahagon Sha'aban wanda kake magana, na ga dambansa ya buga damba a Kebbi. Wanda dambansa yana da kyau ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske yana da kyau Bahagon Sha'aban, wanda na ga dambansa da muka je Argungu.
A jihar Kebbi.
A Argungu kenan. Je wasa Argungu, na ga ya buga dambe. Kuma damban nasa ya ba da yanda ake so. Ya ba da yanda ake so. Ko banda ɓangaren matsalan wasa da ta bayar ya sa bai tsallaka ba ya da rashin gogewan
Da rashin gogewa wacce ana ganin cewa bai ƙarasa gogewa kamar irin su shi Sha'aban din ba.
Yawwa, su Sha'aban.
Da wayo da hikima.
Da hikima.
Eh, dan ka san dambe da dambe da yawa waɗanda suka san dambe wasu suna ɗauka, ana ɗauka ƙarfi dambe ne, to ƙarfin ma damben ne.
Damba ne.
Wayo dambe ne, shi ma wayan damben ne.
Damba ne. Damben ne.
To amma idan baka haɗa wasu siffofi kamar guda biyar ba zuwa huɗu a dambe, ba za ka zama kai kwabarin ɗin ko ina da ko ina ba.
Na farko shine wayo, na biyu shine ƙarfi, na uku shine kai dabara shiga waje mai hatsari ko kuma mara hatsari ka fito. Na biyar kuma ka san iya za ka kai farmaki, domin da yawan su masu dambe gawa ce take kashe mai rai.
Yawwa, ka fita. Da yawa.
Sai ka je wajensa in yi wayo bam sai ya buga masu ya kafa.
Gaskiya ne.
To da haka idan mutum ya haɗa wannan ana ce masa ya samu gogewa na wasan dambe.
Akwai ɗan dambe wanda zaka ga burinsa ya shiga a dake shi ya daka. Wani kuma bai yadda a dake shi ba, sai dai shi ya sa'a ya sata ya shiga, in ya sa'a ya bige, in bai sa'a ba ya kauce. To da yawa wasu suna ganin cewar wannan mai wayan suna ɗaukar wannan ya fi iya dambe. Wasu kuma suna ganin wanda zai shiga a daka a daka ya fi iya dambe. A nan 'yan kallo za mu tura wa wannan a comment section.
Bari mu ɗan ƙara fito da abin sarari. Misali a 'yan dambe wanda ke iya shiga da kansa ya yi a yi gumurzu da shi, a gumurzu da shi.
Eh, a daka an daka.
Ko kuma ya shiga ya fita. Mai wayo wanda ba ma da buƙatar mu kama sunan wani ɗan dambe a nan, amma kowa mu masu kallo kun san cewa ya wannan wasan wanda take ci akan wannan abu.
Ba, ɗan dambe a ciki. Gaskiya ne. Tunda shi wasan dambe kowa da in ya shiga nasara yake nema. Amma misali mun zuba muku ido masu kallon mu a comment section, ku rubuta mana wanda zai tsaya a yi amarya a daka in daka Shi ya fi iya dambe ko kuma wanda zai shiga ya sata ya fita shi ya fi iya dambe? To wannan mun ba ku dama, insha Allah rabbi ku biyo mu. A kin jama'a, wannan sharhi mun riga mun fara shi, kuma in Allah so ya da har ƙarshen wannan wata mai alfarma, in Allah da idan kuka biyo mu za ku dinga ji muna zaƙulo muku 'yan damba daban-daban. Yau dai muka fara buɗe wannan a sharhi da muka fara. Idan Allah kai mu gaba akwai 'yan dambe za mu to kamar yadda muka fara daga kan ƙananan 'yan dambe, kuma insha Allah rabi za mu ɗora har zuwan manya. A kin jama'a, me zaka ce a daidai wannan lokaci?
To dai wannan muna da buƙatar 'yan kallo ku ajiye mana a comment section, sannan ku ba mu shawarwarin yadda za mu inganta wannan wasa da za mu kawo muku kai tsaye, wanda insha Allah daga nan a ƙarshen watan Ramadana mu yadda muke kallon sa akwai manyan mutane masu kallon wasanni daga ko ina a faɗin duniya. Akwai wanda zai iya cewa to ga shawara, ƙofa buɗe take. Sannan na farko kuma muna ba da shawara cewa duk wanda ke so ya sponsor ya ɗauki nauyin wannan shiri har ƙarshen watan Ramadana, ƙofa buɗe take.
Gaskiya ne.
Sannan a kamar yadda aka sani akwai kasuwa ta duniya wanda ake sai da kayayyaki da magunguna yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Wanda da taimakon wannan abubuwa da shi ake dan.
Eh, gaskiya ne. Kamar yadda muke ce muku, duk wanda yake so zai ba da tallace-tallace, a shirye muke da mu karɓi tallace-tallacensa in Allah ya so ya da. Kar ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Kin Jama'a, Jamilu Kin Jama'a, wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV.
Jamilu
Muna sayar da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma.
An ma yi discount na zuwan sallah a
Yawa. Eh, shaddodi na manta, happy Ramadan.
Happy Ramadan.
Mai gida an buɗo muku shaddodi, happy Ramadan.
An yi discount.
Kar ku manta, duk wanda yake son shadda, shadda da muke sayarwa To shadda da muke sayarwa dubu bakwai bakwai aka kawo su insha Allah rabi.
Yawa, akwai ragin naira 1,300 a kowane yadi guda Kuma oda aka yi aka kawo ta ga mutane su
Shadda da muke sayarwa 7,000 7,000 yanzu ta koma naira 5,800 takwas.
An samu.
Wanda Allah ya sa da rabansa ya sori ya mana waya ko ya mana WhatsApp.
Siyan ɗaiɗai kuma ko sari ko ina kake kuma za a kai maka faɗin
Insha Allah. In Allah da ko jama'a ku ga magana zai turo muku shaddodin wanda kuke so, insha Allah rabi za a baku.
Insha Allah.
Muna muku fatan alkhairi in Allah ya so yarda. Mun gode. Fara cafke wayar ka tukun cap.
Shi ne na cafko. Minti 13 to da yanzu zaka san zai kai minti.